نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 47, yau 13 ga watan 5, watan Jumada Ula, bayan shekarar hijira 1444, yau 7 ga watan 12 watan Disamba shekara 2022. Da yakon Allah, a karatunmu na Sharh Aqidat Tahawiyya za mu tashi a shafi na 103 a irin wannan bugu kenan, shafi na 103 a paragraph na biyu kenan, ɗaya littafin kuma shafi 108 daga ɓangaren dama, shafi 108 ɗaya bugun daga ɓangaren dama. Za mu tashi a ƙauluhu, faɗinsa, wa kullu da'wan nubuwa ba'dahu faghayyun wa hawan. Malam yake cewa kullu da'wan nubuwa, duk waɗanda za su yi da'awar annabtaka, ba'dahu, bacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, faghayyun, to ɓata ce, wa hawan, da san zuciya. To a ƙasa sai malam ya kawo footnote na magana Albani rahimahullah wanda za mu karanta cikin sauri insha Allah. Ya ce wa qad akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ummatahu nushan lahum wa tahdhiran fi ahadith kathira. Hakika annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba al'ummarsa labari ta hanyar nasiha da kuma gargaɗi a cikin hadisai masu ɗimbin yawa. Innahu sayakunu ba'dahu dajjaluna kathirun, za a samu dujalawa ko dujal masu ɗimbin yawa. Lafazin dujal bi ma'ana maƙaryata, kathiruna masu yawa. Wa qala fi ba'dha, a cikin wasu hadisan sallam ya ce kulluhum, dukkaninsu, yaz'umu annahu nabi, kowanne zai yi ikrarin da da'awar cewa shi annabi ne. Asalan cewa ana khatamun nabiyyin, amma ko ni ne cikamakin annabawa, la nabiyya ba'di, sai dai ba wani annabi bayana. Wannan hadisi malai ce rawahu Muslim wa ghayru, da wani sa. Ka duba silsila na ahadithu sahiha na Imam Al-Albani, hadisi bi lamba 1683. Yace wa min haula'i dajjalin, daga cikin waɗannan maƙaryata wanda suke da'awan nubuwa, akwai wani mutum mai suna Mirza Ghulam Ahmad Qadiyani, shine shugaban Ahmadiyya, wanda aka san, an san wannan ƙungiya Ahmadiyya tana ko ina mafi yawa, musamman kudancin Najeriya, nan ma Kano akwai su. Alladhi da'a nubuwa, wannan mutum yayi ikirarin cewa shi annabi ne. Kuma wato masarautar Ingila wacce ta mallaki ƙasar Indiya ita ce ta funding ɗinsa, ta bashi kuɗi, ta fito masa da abubuwa kala-kala, ta bashi wannan idea ɗin ya ɗauka kuma ya yayata ta har ya samu goya baya. Mana ya ce walahu atba'un muntashiruna fil Hindi wa Almaniya wa Ingiltara wa Amurka. Shi wannan mutum yana da magoya baya a ƙasar Indiya da Germany da Ingila da America. Walahum fiha masajid, a ko ina suna da masallatai. Yudhilluna biha almuslimin, suna batar da mutane daga cikin musulmi. Wa kana minhum fi Suriya afrad, ya ce a garin Suriya inda Malam Albani ke, ya ce akwai su kaɗan. Ista'sala Allahu sha'afatahum wa qata'a dabirahum, sai dai Allah ya tuntube su, wato ko kuma ya cizge su ga baki ɗaya, ya tafiyar da asalin su wanda babu su babu ɗure su. Walahum aqaid kathira, suna da aqidoji masu ɗimbin yawa. Ghairi itiqadihim bi baqa'i nubuwati ba'da sallam, ba wai kawai suna da awar cewa ba ci ma sallam akwai wani annabi da zai iya zuwa ba, sai dai suna da aqidu kala kala. Salafahum fihi Ibnu Arabi as-Sufi, ya ce wanda ya buɗe musu wannan ƙofa, wanda suka ɗauke shi kamar shine wato abin kwaikwayo gare su, shine Ibnu Arabi as-Sufi. Walahum fi dhalika risalatun jama'u fiha aqwalahu fi ta'yid i'tiqadihim al-madhkur. Yace suna da risala, wato wani littafi da suka hada ra'ayin wannan mutum da maganganunsa Ibnu Arabi as-Sufi wajen ƙarfafa aqidar su akan cewa lalle akwai wani annabi bacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Lam yastati al-mashayikh ar-radd alaiha, wasu malamai ba samu damar ba da amsa akan wannan fitinoni ba da matsaloli, li'annaha mimma qalahu Ibnu Arabi, to daga cikin abin da Ibnu Arabi ya faɗa ne, ma'a jazmihim bi takfirihim, Duk da cewa suna kafarta irin wannan ra'ayi da wa'annan mutane. Wala majala dhikri shay'in min aqaidihim al'an, Jiman Albani ce babu lokaci da za a faɗi irin aƙidojinsu a yanzu. Wa hum bila shak, sai dai wa'annan mutane babu shakka akan maganar su, mimman anahum Rasul sallam, su ne wannan sallam yake nufi da irin su a fil hadith sahihi anhu, a cikin hadisin da aka rawaito daga jama'a sallam yake cewa yakunu fi akhir zaman, zai zo a ƙarshen zamani, dajjaluna kazzabuna, dajujalawa ko dujal dujal maƙaryata, ya'tunakum min al ahadith, za su zo muku da wasu hadisai, mimma lam tasma'u antum wa aba'ukum, na daga hadisan da ku ba ku ji ba, iyayenku ba su ji ba. Fa iyyakum wa iyyahum, to ku yi hankali da su, ba ku ba su. To duk wanda kaga mutum ya zo maka da wani hadisi ba cikin kutubus sunna, littafan da aka sani na sunna ma'aikin sallam na hadisai, kawai hadisin bai da source, bai da asali, to wannan hadisin yana daga cikin irin wa'annan, musamman wa'anda suke da'awar annabtaka. Ya faɗa wani hadisi wanda ba shi da asali, ba shi da root, to lallai mutum ya hankali da irinsu. Malam ya ɗaura a nan, la yudillunakum wa la yaftinunakum, kar ku bari su batar da ku, kar ku bari su fitince ku. Rawahu al-muallif, mai wannan littafi Imam at-Tahawi shine ya rawaito a cikin Mushkil al-Athar, mujallal na shafi na 104, kuma akwai shi a cikin Sahih Muslim, mujallal na shafi na 9. Wa inna min abrazi alamatihim annahum hina yabda'una bitahadduthi an da'watihim, ga cikin manya manyan alamomin su idan suka fara magana game da da'awarsu da ra'ayinsu, innama yabtadi'una qabla kulli shay'in bi ithbati maut Isa alaihi salam, sai su fara da dabara, sai su fara tabbatar da cewa Annabi Isa ai ya mutu. Bacin mu musulmi mun san bai mutu ba. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Yahuda ba su kashe shi ba, ba su crucifying ɗinsa ba, walakin shubbiha lahum, sai dai an sanya kamar sa ne akan wani, shi kuma suka kama shi suka hange shi, suka crucifying ɗinsa, suka yi masa giciye, amma ba Annabi Isa ba ne. To su wa'annan mutane sai su muku dabara, sai su ce ai Annabi Isa ya mutu, Annabi Isa ya mutu. Sai su kafa aya, Allah ya ce wa ma ja'alna li bashar min qablikal khulda, ai ya kai ma ya sallam ba wani dan adam inda muka bashi tabbatuwa a ban ƙasa kafin kai, wato duk wani kafin kai ya mutu, saboda shi ma Annabi Isa ya mutu. Kaga wannan shubha ce, fitina ce. Idan mutum bashi da zurfin karatu zai ce ƙwarai kuwa kun kawo aya mai kyau. To malam ya ce fa idza tamakkanu min zalika, idan suka ga wannan ra'ayi ya tabbata a cikin zuciyar mutane, bi za'mihim, kamar yadda suke riyawa, intaqalu ila marhalatin thaniya, sai su shiga next level, mataki na biyu, wa hiya dhikrul ahadith alwarida bi nuzul Isa alaihi salatu wassalam. Sai su kawo maka hadisan da suke sun inganta cewa Annabi Isa zai dawo ƙarshen zamani, zai zo ƙarshen duniya ya tabbatar da adalci, ya karya kurosi, ya kashe alhanzir, ya tabbatar da adalci a ban ƙasa. Kaga sun sake jawo musulmi cikin abin da ya sani, sai ce lallai wannan batun naku haka yake. Wa yatazaharuna bil imani biha, su dinga bayyana cewa lallai sun imani da wannan hadisai. Thumma sur'ana ma yata'awwalunaha, nan da nan kuma sai su fara tawili, sai su yi murdiya, su juya ma'anar akan magana Annabi Isa zai dawo, sai su nuna ba shi ba ne. Ma dama annahum athbatu bi za'mihim mauta, to tunda sun tabbatar da cewa ya mutu, kaga mutum ya mutu ya dawo, ai ba ya dawo. Sai ce kar ka manta ba da mun ce maka ya mutu. Kaga to ai wannan wanda zai dawo din ba Annabi Isa ake nufi ba, ba Annabi Isa ake nufi, tunda shi ya riga ya mutu. Wa bi anna al maqsud, abin da ake nufi nuzul mathili Isa, abin da ake nufi da dawar Annabi Isa ba Annabi Isa ba, mai kama da Annabi Isa shine zai dawo. Wa annahu Ghulam Ahmad Qadiyani, shine Ghulam Ahmad mai wato shugaban Ahmadiyya al-Qadiyani, dan garin Qadiyan. Walahum min mithli hadha at-ta'wil ash-shay'u al-kathir wal kathir jiddan, sa da irin tawilat kala kala, canza ma'ana da murdiya da danniya, su da ra'ayi su sanya a inda yake ba haka yake ba, yana da su da yawa. Mimma ja'alana naqta'u bi annahum ta'ifatan min al-batiniyyah al-mulhida. Albani yake cewa lallai saboda irin wannan tawili da suke yi zai samu yanke girgal wa'annan su ne ƙungiya wacce take mulhida, wato ƙungiya ce batiniya masu itikadi na batin. Batiniya ta da ma'ana kala kala. Akwai masu aqida ta batin wanda ake ganin su su ne waɗanda suke da wani ra'ayi ba kowa ake ba ra'ayin ba.
Ra'ayi ne na musamman, sai musu mutane, wato khawasul khawas ake ba su wannan ilimi. Akwai kuma aqida ta batin, wanda wani ra'ayi ne shi kuma wanda yake da bata, yake da alaka da wani addini wanda yake buza, ake iya ittihadul arwah, wato rayuka za su iya haɗuwa, shi ma duk ilimi ne na batin. To al-mulhida, wacce ta kauce, take wato take shirka da Allah, take tarayya da shi. Mana ce wasiyati al-isharatu ila ba'd aqaidihim ad-dallati qariban insha Allah. Malam Albani ce lalle a cikin wannan littafi da muke karanta za a kama mana ishara, nuni zuwa ga wasu daga cikin aqidun wa'annan Qadiyaniya Ahmadiyya da muke gani. Tabbas Ingila ta ɗauki nauyin wato tafiyar da wannan aƙida mara kyau, ta baza a duniya, kuma suna nan a inda baka zato, suna nan a inda baka zato, suna cikin musulmi, iyakaci ba sa bayyanawa, saboda sun san ba wanda zai yadda a ce akwai wani annabi bacin ma'aiki sallallahu. Duk musulmin kirki bai yadda da wannan. To yasa suke boyewa, amma su ya su sun san kansu. To wannan shine footnote din da malam ya kawo. Yanzu za mu shiga cikin sharhi game da wannan bayani. Malam ya ce wa kullu da'wan nubuwati ba'dahu faghayyun wa dalal. Duk wata da'awa ta annabtaka bayan ma'aikin sallam faghayyun, bata ce, wa hawan da san zuciya. Shin sharh, wato sharhi kenan. Lamma thabata annahu khatamun nabiyyin, bayan an tabbatar da cewa sallam shine cikamakin annabawa, ulima anna man idda'a ba'dahu an-nubuwa fa huwa kadhib. Sai muka gane cewa, muka san cewa duk mutumin da ya da'awa annabtaka ba ma'aikin sallam maƙaryaci ne. Wala yuqalu, ba za a ce ba, falau ja'a al-mudda'i lin-nubuwati bil mu'jizati al-khariqati wal barahin as-sadiqati kayfa yuqalu bi takdhibi. Mutum mai hankali ba zai ce ba, a'a, to idan wannan mutumin da yake da'awa annabtaka ya zo da mu'jizozi, miracles al-khariqa, wanda suka shallake tunanin dan adam, wal barahin, da hujjoji as-sadiqa na gaskiya, to ta kaka zaka ce makarici ne? Wato saboda ludufin Ubangiji ba za a taɓa samun wani mutum da zai zo da irin wannan hujjoji ba da miracle ne shallake hankalin mutum, ba tsafi ba, komai ba, ba ci ma sallam sai dujal. Dujal ɗin na hakikan, na asalin, shine kadai zai zo da abubuwa, ba tsafi yake ba, amma Allah zai ba shi irin wannan mu'jiza dan ya fitar da mutane. Ya zo ce shi malamin addini ne, ya ce shi annabi ne, dan ya ce shi Allah ne, ya dinga abin da wani sai ɗauka Allah ne yake yi, ya tada matacce, ya zo da aljanna da wuta, dukiyar duniya ta bi shi, gwalagwalai da azurfa duk su bi shi, ya zo da kiɗan da babu irinsa, duk mai son jin kiɗa da mai son tara kuɗi, to ga hanya. Ta ga wannan fitina ce. Ya zo ƙasar da babu ruwa, babu abinci, ya samu jama'a a nan, ya ce sun imani da shi ne Allah. Suna imani da shi, sai sama ruwa, sai sama ta ruwa, ciyayi su fito, dabbobi sai su girma, su bulbul. Sai tafi garin da ke musulmi ne bayan Allah, sun imani da Allah da manzansa, ya ce shi ne Allah, a bauta masa. Sun imani da shi, sai su yadda. Ya ce Annabi sallam ya ba mu labari a kanka, kai ne makaddaci Dajjal. Ya ce haka kuka ce? Sai magana magana ɗaya, duk arzikin nan sai tafi, ƙasa ta ƙeƙashe, gona ta ƙone, arziki ya tafi, babu ruwa. Kaga wannan an jarba mutum cikin imaninsa, an jarba mutum a cikin imaninsa. Yasa kada Allah ya kai mu lokacin dujal. Yasa da yadda za mu yi mutum kan da Suratul Kahfi, da kai da iyalanka da 'ya'yanka da masoyanka, ka sa sirrin kan da Suratul Kahfi duk sati ran Juma'a, aya 110. In babu dama, aya 10 farko ko aya 10 ƙarshe, ka sanya ta zama farilla a gida. To kusan farilla, ka sa farilla, saboda masifar dujal har mamaci na ƙasa bata bashi ba. Zai tada matacce, ba a san wanda zai tayar ba, ni ko kai. To insha Allah tana kan Suratul Kahfi ran Juma'a za ta yi masa maganin fitinarsa. Fitinarsa. Kuma karan misali muna gani a wannan zamani, kuɗi kalilan sai canza ra'ayin mutum, kuɗi ɗan kalilan sai canza ra'ayi. Ya koriyan nan yanzu an ce CBN ta hana motsi, ta hana fito da kuɗi fiye da 20,000, kana ƙarawa akwai charges 5%. Ga wannan jarabawa ce, ta yi sun da kyakkyawan niyya ne dan kuɗi ya dinga kewaya a cikin banki. Yana da kyau kuɗi ya dinga kewaya a cikin banki, amma shi malam Bahaushe yanzu bai yadda da banki, ya fi so riƙe dahiyar hakika a hannu. Kuɗi ya kai musu, ka kai musu suna karɓa, ka je za ka karɓa sai an maka dokoki, a ɓata maka lokaci, za kai da kuɗinka. To ya kamata a ce banki ma su tsara, su canza tsarinsu. Ya za a yi zan kai muku kuɗi nan da nan ku karɓe, ba ɓata lokaci, amma zan karɓa sai na bulayi, sai an samun dokoki, sai an kwashe in kwasa.
A wannan shi sa tsarin banki duk ba na Allah ba ne, na Yahudanci. Ba cewa nake kada a kai banki ba, kai musu, amma dai ya kamata a ce wanda suke da hannu a cikin wannan al'amari su gyara tsarin bankin. Na je wani banki a wannan shekara 10 kenan, GT a nan Kaduna, kamar park yake wajen mana, da wajen hutawa da bishiyoyi, ka shiga nan ka shiga nan, duk ɗakuna kala kala. NGT sai haƙuri muku, GT mu duk inda ka shiga a matsakaki. Saboda me? Da GT wanda ya je a bashi biskit, a bashi lemu. Ni an bani lemo da wasanninka da zuwa, ana so ka dawo gobe. Amma yanzu ba wanda zai kalle ka ma an ka shiga. To Najeriya kenan. Ya kamata a ce an canza tsarin nan, tunda suna amfanuwa da talaka, suna amfanuwa da al'umma, a kyautata. Bankuna na a yi su birjik. Akwai maganar security tabbas, amma a yi su birjik yadda za su wadaci mutane. Sai ga wani bankin ka shine kadai, ɗaya bankin ba naka ba ne, kana sa ATM ɗinka an zuke maka charges. Gudun wannan sai ka tafi naka, naka kuma layi. In ka tafi na wasu ATM ya makale, shikenan tashin hankali ya zo. In baka zo da wuri ba su karya. Ai wannan ba tsari ba ne, ba tsari ba ne. To abin da nake cewa a wannan zamani da babu, in mutum ba yana roƙon Allah ya masa maganin fitinar zamani ba, fitinar dukiya, fitinar babu, wallahi sai ga mutum Allah ya jarabe shi da irin wannan kuɗi ɗan kaɗan an canza maka rai. To Allah ya mana maganin irin wannan fitina. Malam ya ci gaba da cewa, ya ce yanzu idan mutum ya zo da da'awar annabtaka da mu'ujizozi da hujjoji a fili gamsassu, kaifa yuqalu bi takdhibi, ta kaka za a ce wannan makarici ne? Li'anna naqul, saboda muna cewa hada la yatasawwar an yujad. Yace abin da yasa muka ce ba mai da shi ba, ko da ya zo da abin da ya shallake hankalin adam, ko da ba zai taba yiwa haka ta kasance ba, in ji malam. Huwa min babi fardul muhal, wato wannan daga babin ka farlanta abin da yake ba zai taɓa yiwa, wato abu ne impossible ka ce zai yi, abu ne impossible ba zai yi ba ka ce zai yi. Li'anna Allah ta'ala qad akhbara annahu khatamun nabiyyin. So da muka ce impossible ne ba zai yi ba a samu annabi irin ma'aikin sallam mai gaskiya mai amana, ba zai taɓa yiwa ba, saboda Allah da kansa ce khatamun nabiyyin, shine cikamakin annabawa. Yace fa min al-muhali an ya'tiya mudda'in yadda'i an-nubuwa, ya ce ba zai taɓa yiwa ba a samu mutum ya zo yana da'awar annabtaka, wala yadhharu amaratu kadhibihi fi da'wa, sannan kuma a ce da'awar nan komai daidai, alamar ƙarya, alamar cewa da'awarsa ƙarya ce ba zai bayyana ba a cikin maganarsa, dole a gane cewa maƙaryaci ne. Yace wal ghayyu, abin da yake nufi da al ghayyu, lafazin al ghayyu da ya faɗa, ya ce diddur rashad, shine kishiyar shari'a, wato bata kenan. Wal hawa kuma da ya ce hawa san zuciya, ya ce ibaratun an shahwatin nafs, ya ce bayani ne game da abin da zuciya take so, zuciya take riyawa. Ai anna tilka da'wa, kaga mutumin da ya da annabtaka bi sababi hawa annafs, yayi ne saboda son zuciyarsa, la an dalilin, ba dan wani dalili ba, fatakunu batila, saboda da'awarsa wato batacciya ce, ba zai amfani da ita ba. Wannan shine ƙarshen wannan bayani da malam yayi. Kullu da'awan nubuwati ba'dahu faghayyun wa hawan, duk wanda da'awa annabtaka bayan ma sallam bata ce kuma son zuciya. Sai faɗin sa qauluhu wa huwa al-mab'us ila ammatil jinni wa kafatil wara bil haqqi wal huda wa bin nuri wad diya. Huwa al-mab'us, wato shine sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya aiko shi ila ammatil jinn, izuwa dukkanin aljanu, wa kafatil wara, da dukkanin mutane, bil haqqi, da gaskiya, wal huda, da shari'a, wa bin nuri, da haske, wa diya, da kuma abin da yafi komai haskakawa. Tunda addiya haske ne, annurin haske ne, to kuma amma addiya ya fi ƙarfin annur, amma duk abin haskakawa ne. Mana zai zo ba mu labari insha Allah. To game da wannan sai malam ya ba da bayani a footnote a ƙasa game da magana aljanu. Qala Albani rahmatullahi alaihi, Imam Albani ke cewa wa min dalalatil qadiyaniyya inkaruhum lil jinni, ya ce daga cikin batar qadiyaniya suka ce su babu aljani, ka khalqin ghair al ins, wato ba su da cewa akwai aljani, wata halitta ce ba mutum ba. Wa ta'awwaluna kull al ayati wal ahadith al musarrahati bi wujudihim, sai su dinga tawili mara kyau, su canza ma'ana dukkan ayoyi da hadisai suke magana akan tabbas akwai aljanu, ko inda aka ce aka yi magana aljani sai su ce ba shi ba ne, ba su yadda da su ba.
Wanda aka yi bayani cewa aljanu sabanin mutane ne, aljanu suna nan da gaske, sai su ce ba haka ba ne. Bima ya'udu ila annahum al-ins anfusuhum, sai su ce su suna gani aljani kawai dan adam ne ma, kawai mutum ne. Aw ta'ifatun minhum, ko wasu daga cikin mutane, wato wanda suke ba sa ji, kwakwalwarsu da tunaninsu ya fi na sauran mutane, wato hatsabibai. Akwai mutane ba hatsabibai, akwai mutane da suke hatsabibai. Su a wajensu hatsabibai su ne aljanu, masu yin abin da ya shallake abin da ɗan adam zai iya yi. Hatta iblis nafsi, har iblis shi ma nafsahu suka ce ba su yarda da cewa iblis ba ne. Ya kuma sai su ce innahu insiyun shirrir, wai wani ɗan adam ne shaidan, aljani ne mugu. Mana ce fama adallahum, mamakin yadda suka wa'annan suka zama batattu. Idan mun kuma kan magana mu sharhi game da wannan magana an sallam shine wanda Allah ya koshi zuwa ga wato dukkanin aljanu da kuma dukkanin mutane da gaskiya da shari'a da haske da annuri. Amma kana mab'uthan ila ammatil jin, amma kasance ma ya sallam shine wanda Allah ya koshi zuwa ga dukkanin aljanu. Fa qala Allah ta'ala, Allah ya ce hikayatan an qawlil jin, ya faɗa game da bayani game da maganar aljanu, ya qaumana ajibu da'i Allah. Aljanu suke faɗa, suke ga mutanensu, ya qaumana, ya jama'a mu, ajibu da'i Allah, ku amsa wa mai kiran Ubangiji, wato dan saƙon Ubangiji shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa kaza suratul jin, haka suratul jin da aka sani a cikin Alqur'ani, tadullu ala annahu arsala ilaihim aidan, cewa lalle Allah ya aiko da manzo zuwa ga aljanu. Qala Muqatil, Muqatil yake cewa lam yab'athu Allahu rasulan ila al-insi wal jinni qablahu, ba a samu wani annabi ba wanda Allah ya aiko shi zuwa ga mutanen da aljanu kafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mana ya ce wa hadha qaulun ba'id, ya ce wannan maganar ta yi nisa, wato ba maganar ba haka take ba. Faqad qala ta'ala, Allah yake cewa ya ma'ashar al-jinni wal ins alam ya'tikum rusulun minkum, yake cewa ya ma'ashar al-jinni wal ins, ya ku jama'ar aljanu da mutane, alam ya'tikum rusulun minkum, shin manzannu ba zo daga cikin ku ba ne? Wa rusulu min al-insi faqat, ya ce manzannin da aka aikowa aljanu daga mutane suke kadai, walaysa min al-jinni rasul, babu wani manzo a cikin aljanu. Kada qala Mujahid wa ghayruhu min as-salaf wal khalaf, haka wasu malamai suka faɗa, daga ci akwai Mujahid da wasu cikin salaf da kuma khalaf wanda suka zo daga baya. Wa qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Ibn Abbas Allah ya da ga sake cewa shi da babansa ya ce ar-rusulu min bani adam, manzanni daga cikin ƴaƴan annabi Adam suke. Wa min al-jinni nuzar, daga cikin kuma aljanu akwai masu gargaɗi, wato kamar malamai kenan. Wa zahiru qawlihi ta'ala hikayatun anil jinn, kaga abin da yake cikin wannan aya, zahirin abin da za mu iya fahimta daga cikin wannan aya, hikaya ce game da aljani. Inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, hakika mun ji wani littafi wanda aka sauko da shi bacin Annabi Musa. Yace tadullu ala anna Musa mursalun ilaihim aidan, wallahu a'lam. Kamar wannan faɗin su, mun ga littafi ko mun ji littafi da aka sauko da shi bacin Annabi Musa, wato kamar Annabi Musa ma shi ma an aiko shi zuwa ga aljanu da mutane. Mallan ya ce wallahu a'lam, Allah ne mafi sani. Wa haka Ibnu Jarir ya ba da labari, in ka duba Jami'ul Bayan mujallad na 5 shafin 344, an Dhahak ibn Muzahim, daga Dhahak ibn Muzahim, annahu za'ama anna fil jinni rusulan, shi ke cewa lalle a cikin mutane, a cikin aljanu kai akwai manzanni. Wahtajja bi hadhihi al-ayati al-karima, ya kafa hujja da wannan aya mai girma, wa fi istidlal biha ala dhalika nazar, ya ce amma mutum ya kafa hujja da wannan aya a bisa wannan ma'anar cewa lalle Allah ya sauko da ko ya aiko da manzanni a cikin aljanu, ya ce akwai dubiya, za a sake duba abin, akwai alamar tambaya. Li'annaha muhtamila, saboda aya ce za ta yi ɗaukan haka ko kuma ba haka ba. Walaysa bi sariha, sannan nasi a bisa wannan bai fito fili sosai ba. Wa hiya wallahu a'lam, wannan ayar abin da Allah yake nufi a cikin ta, wallahu a'lam, Allah ne kadai bai sani, kamar faɗin sai tabaraka wa ta'ala yakhruju minhum al-lu'lu' wal marjan. Mallan ya ce abin da ake nufi da wannan min ahadima, wato daga cikin wannan ruwan, ruwan zaki da ruwan gishiri, to lu'lu' da marjan yana fitowa, imma lu'lu' da marjan ya fito a ɗayan ko a ɗayan ko kuma duk ya fito a cikin su gaba ki ɗaya. Duk zaka iya fassara ayar, za ta ɗauki ma'ana guda biyu. Wa amma kanu mab'uthan ila kaffatil wara, amma idan kace Annabi sallam Allah ya koshi zuwa wato dukkanin mutane gabaki ɗaya, faqad qala, Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nadhira.
Kuma arsalnaka, lalle ba mu turo ka ba, ba aiko ka ba, illa kafatan linnas, sai dai zuwa ga mutane ga baki ɗaya, ka zama mai bushara da aljanna ga wanda ya bi ka, ka zama mai gargaɗi da wuta da wanda ya saba maka. Wa qala ta'ala, Allah ya sake cewa, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Ya ayyuhan nas, lafazin nas, wasu malamai suka ce nas hadda mutane da aljanu ake nufi. Yace ya ayyuhan nas, ya ku jama'ar mutane hadda aljanu, to inni rasulullahi ilaikum, hakika ni wato manzo ne zuwa gare ku. Wani suka ce kuma annas kawai dan adam ne, shine wanda ake samun mu'anasa a wajensa, al'uns, wato in ka zo kusa da zaka samu nutsuwa. Kan mutum yana daji ko na cikin sahara bai ga dan adam ba, to yana ganin dan adam sai je kusa da shi sai samu nutsuwa, wannan dan uwansa ne, irinsa ne. Wa qala ta'ala, Allah ya sake cewa, wani tabbatar da cewa sallam Allah ya aiko shi zuwa ga dukkanin mutane gabaki ɗaya. Wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi wa man balagh, wato an aiko ni da wannan qur'ani, an mun wahayi zuwa gare shi, li unzirakum, dan muku gargaɗi da wannan alqur'ani, wa man balagha, da wanda kuma qur'ani ya ishe shi. Ai wa unziru man balaghahu, sannan gargaɗi ga wanda ya samu wannan alqur'ani. Duk wanda qur'ani ya riske shi, ya ji alqur'ani, to lallai zan masa gargaɗi. Wa qala, Allah ya sake cewa, wa arsalnaka lin-nasi rasulan wa kafa billahi shahida. Lallai mun aiko ka lin-nasi, ga mutane, rasulan, manzo, wa kafa billahi shahidan, Allah shine wanda ya fi zama mai kafa shaida na hakika. Wa qala ta'ala, Allah sake cewa, akalin nasi ajaban an awhayna ila rajulin minhum an anzir an-nas wa bashir alladhina amanu an lahum qadama sidqin 'inda rabbihim. Akalin nasi ajaban, shin ya dace mutane su wani mamaki, an auhayna ila rajulin minhum, dan mun wahayi zuwa ga wani mutum daga cikin su, an anzir an-nas, da ya gargaɗi ga mutane, wa bashir alladhina amanu, ya bushara ga wanda suka imani, anna lahum qadama sidqin 'inda rabbihim, cewa suna da wata falala a wajen Ubangiji, Allah ka ba mu wannan falala, ko suna da wata manzila ɗaukaka aljanna, Allah ka ba mu aljanna. Wa qala ta'ala, sake cewa, tabarakallazi nazzala furqana ala abdi likun alamin nadhira. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya burinkinta cikin albarka tasa, albarka tasa ce, shine wanda ya saukar da alqur'ani ala abdihi, ga bawansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kulli alamin nadhira, da an sallam ya zama mai gargaɗi ga dukkan alam. Lafazin alam ya hada guda biyu, da mutum da aljan, da mutane da aljan, dukkan alam ne. Suka ce al'alam kullu ma khala Allah, duk abin da yake ba Allah ba shine al'alam. To amma dai banda mala'ika, Allah bai aiko da annabi sallam zuwa mala'iku, su mala'iku ba sa ibada sai ta Ubangiji. Wa qala ta'ala, Allah sake cewa, wa qul lil ladina utul kitaba wal ummiyina aslamtum. Ka faɗa waɗanda aka ba su littafi, mazuwa littafi, mazuwa littafin nan suwa Yahud da Nasara, wal ummiyina, da wanda kuma suke ba ummiye, wanda ba sa karatu ba sa rubutu, ne Larabawa. A aslamtum, shin ba kwa imani ba? In suka ce a aslamtu, kun imani. Fa in aslamu faqad ihtadaw, in suka yi imanin nan suka shiga musulunci, hakika sun shirya. Wa in tawallaw, idan suka juya baya, fa inna ma alaikal balagh, kai ba wani abin da zaka musu sai dai ka sada sako. Ka faɗa sun ƙi, ka sada sako. Wannan abin da ake so kenan. Malam sai ka mana hadisai bacin wannan ayar da ya kaso rututu wajen bayanan sallam Allah ya koke zuwa ga mutane gaba ki ɗaya. Wa qala sallam ya ce, u'taitu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli. Allah ya bani abubuwa guda shida, ba a taba ba wa dan adam da cikin annabawa kafin ni, ba a bashi wannan abubuwa ba. Yace nusartu bir ru'bi masiyata shahr, Allah ya agaje ni ya bani nasara da cin dungumi kafin na isa wajen abokin gaba da wata ya rude ya rikici, da wata ɗaya ya rude ya rikici. Ka san wani yaƙin ma psychological war ya fi hatsari, kamar yaƙin da ake da Rasha da Ukraine. Kawai labarin Rasha tana da nuclear za ta yi araba Turai, NATO da makarrabanta, wannan kaɗai ya ishe su tashi hankali. To amma nawa ake sallam shi daban yake, sallallahu alaihi wasallam. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, Allah ya sanya mun ƙasa ta zama masallata. Wato duk ƙasa zaka yi sallah a cikin, dai ƙasar nan ba ta haram bace, ba ta haramiya bace, babu najasa a ciki, sannan kuma ba wacce ake rikici a kanta ba, ko ta sata ko ta wani abu. To in dai ƙasa ce mai tsarki zaka yi sallah a ko ina. Sannan wa tahuran, matsarkaka ce, mutum in bai samu ruwa zai taimama, musamman wajen in mai tsarki ne. Ba wanda aka ba su wannan fallar sai musulmi. Fa ayyuma rajulin, duk wani mutum, min ummati, a cikin umma wa sallam, adrakatu sallah ta riske shi, falyusalli, ya salla. Haka wannan an baka dama ko ina kai sallah.
Sannan wa uhillat lil ghanaim, an halatta ma ake sallam ganima. Wasu al'umma ba Allah bai halatta musu ba. Walam tuhalla li ahadin, walam tuhilla li ahadin qabli, Allah bai halatta wasu al'umma kafin ma ake sallallahu alaihi wasallam. Wasu al'umma idan suka yi yaƙi suka tara ganima, sai su tara a guri ɗaya, sai wuta ta sako daga sama sai ta ƙone, shikenan an gama. Wa utaitu shafa'a, an sallam Allah ya bashi shafa'a, ceto. Allah ka sa cece mu, Allah ka sa cece mu. Yace wa kan nabi yub'athu ila qaumihi khassatan wa bu'ithu ila an-nasi 'ammatan. Yace annabi kafin ni ana aiko shi zuwa ga al'ummarsa kadai, ko masu yaransa kadai, ko irinsa kadai. Wa bu'ithu ila an-nasi ka 'ammatan, amma ni aike ne zuwa ga mutane gabaki ɗayan su, da bakin su, da farfarin, da jajajan, da baki bakin, duk da dogo da fari da kato da gajere, duk yarukan duniya mutanen ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi a sahihin sa, hadisi mai lamba 338, da ni ya zo a cikin fi ghairi mawdi a wajen sahih Muslim, hadisi mai lamba 531. Mala ce wa rawahu Muslim, Muslim ya rawaito shi har ila yau. Wa kaunuhu mab'uthan, wa kaunuhu sallam mab'uthan ila an-nasi kafatan ma'lumun min dini ko min dinil islami bid darura. Yace kaga sanin maki sallam Allah ya koshe zuwa ga mutane ga baki ɗaya, ya ce wannan ma'lumun ne min addini bid darura, abin da ya wajaba dukkan musulmi ya yarda da shi, ba a ɗauke kowane musulmi ba, malami ko ba malami ba, mai ilimi ko wanda ba shi da ilimi, babba ko ƙarami. Lallai idan ka taso ka gane musulunci, to lallai ka dace annabi sallam Allah ya koshe zuwa ga mutane ga baki ɗaya, ba bambanci. Wa amma qawlu, amma faɗin sa, qawlu ba'd an-nasara, wasu nasara turawa da suke cewa na zamani nasara, akwai magana akan cewa me ya kamata a gaya wa turawa, turawa ko nasara. Wani bayani da wani malami yayi, wani professor, malamin Hausa, yake bayanin cewa kamata a kira su nasara yadda Qur'ani ya kira su. To amma da suka ga cewa Qur'ani ya bayyana irin su waye su, ga matsayin su, sai suka dabara suka ce su turawa ne, turawa, don su bambanta da nasaran da aka faɗe su a Qur'ani. To amma mu a wajen mu su waye su? Nasara. Suna so ko ba su so? Mana ya ce wasu nasara suke cewa innahu rasulun ila al-arabi khassatan, suka ce wa annabi sallam Allah ya koshe zuwa ga Laraba kawai kawai. Mana ce fa zahirul butlan, ya ce wannan a zahirinsa kana gani bata ce. Innahum lamma sadaqu bir risalati, lokacin da suka gaskata wannan sako, lazimahum tasdiqahu fi kulli ma yukhbir bi. To inda kai da wannan sako, dole fa ka yadda da duk abin da sallam muke ba da labari zuwa gare shi. Wa qad qala, kuma ya faɗi cewa innahu rasulullah, shi manzon Allah ne, ila nasi ammatan, zuwa ga mutane gabaki ɗaya. War rasulu la yakdhib, kaga manzon Allah baya ƙarya. Falazima tasdiquhu hatman, to kaga dole ka gazgata ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Faqad arsala rusulahu wa ba'atha kutuba, Allah ya koda manzanninsa, sannan ya aiko da littattafansa fi aqtar al-ardi, wato an sallam ya aiko da manzanninsa in sakonsa kenan, yana ya aka da littattafansa, yana nufi wasiƙa kenan. An sallam ya rubuta wasiƙu zuwa ga sarkin Kisra da sarkin Romawa da sarkin Qibt, duk ya ba sa sako. Tace fi aqtar al-ardi, a guraren ƙasa daban-daban, ila Kisra wa Qaisar wa Najashi. Kisra shine shugaban Farisa, Qaisar shine shugaban Romawa, wa Najashi shine sarkin Habasha, wal Miqawqas shine azim al-Qibt, shine shugaban Qibtawa na Misra kenan. Wa sa'ir muluk al-atraf, da sauran mutane sarakuna kamar sarakunan Yaman da sarakunan Larabawa wanda suke tsakanin ƙasar Sham da kuma ƙasar Larabawa. An sallam ya aika musu da wasiƙu, yad'uhum ila al-islam, ya kan zuwa ga musulunci. Kaga alama cewa an sallam addinin sa ko risalarsa, sakonsa ba kawai ta Laraba bace. To da kaga ya tsallaka ruwa ya tafi ina Misra, ya sake tsallaka ruwa ya tafi ina, ya je Habasha. Kaga Habasha ba Laraba ba ne, Misra ba Laraba ba ne a da, yanzu ne suke Laraba. Sannan ya shiga ƙasar Farisa, Persian Empire, ba Laraba ba ne, sakonsa ya je. Ya je ƙasar Sham wajen Romawa, ba Laraba ba ne. Kaga inda sakonsa kawai na Laraba ne, sai tsaya a cikin tsibirin Laraba kawai a Makka da Madina. Mana ce wa qawlu baninsa wa kafatul wara fi jarri kafati nazar. Ya aka rubuta sai aka ce kafatul wara.
Wato sai aka sanya wannan kafatul wara mudafun mudafun ilai. Yace wannan ba daidai ba ne, akwai dubiya a ci. Fa innahum qalu, saboda malaman yare sun ce lam tusta'mal kafatu fi kalam al-arabi illa halan. Lafazin kafa ba a taba kawo ta ba a cikin maganar larabci sai hali, wato bayani game da hali. Ra'aituhum kafatahum, na gansu gabaki ɗayan su. Kafatan ta bayanin halin da aka gansu. Dakhalu kafatahum, sun shigo gabaki ɗayan su, yana bayani akan hali. Ba a taba kawo ta ta zama wato mudafin ga wata kalma ba. Waqtalafu fi i'rabiha fi qawlihi ta'ala, amma sai suka samu saɓani wajen i'rabi na larabci na nahwu game da wannan faɗin tabaraka wa ta'ala, wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas. Nan kaffatan ya i'rabin ta yake akan maganganu guda uku. Na farko suka ce anna halun min kaf fi arsalnaka, wato kaf arsalnaka wa ma arsalnaka illa kafatan linnas, kafatan bi ma'ana hal ce game da ka, wato ba mu aiko ka ba, tana bayani game da halin kaf nan. Kaf nan wane ne? Arsalnaka ai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya ismu fa'ilin, ya ce a nan kafa sunan fa'ili ne. Wata ko kuma kaf a nan wato ismu fa'il ce, a'a shi da damirin suna. To amma idan suka ce kafa a nan ismu fa'il ce, to kuma ta din mece ce? Sai suka ce ta a nan ta zo ne lil mubalagha, kafa kafa ne, ka da alif da fa, ta kuma ta mece ce? Ta mubalaga, ta wuce gona da iri. Ai illa kafan linnasi anil batil, wato mun aiko ka dan ka zama mai hana mutane fadawa cikin bata dukkaninsu. To shine abin da malai yake nufi a nan. Wa qila, wani suka ce hiya mazdar kaf, ya mazdar min kaffa ya kufu, wato mai karewa mai hanawa, shine mazdarin kalma, wato asalin kalma. Anna halun minan nas, ko kuma kaffu bi ma'ana kaffan, ay kaffa ya kufu kaffan. Illa anna takuffu an-nas kaffan wa wuqu'i al-masdar halan kathir. Yace kaga a ce kaffa halan ne babu laifi, amma kasancewar wannan kalma masdar ce halan babu laifi zai zama. Ai ji'ta ko arsalnaka litakuffa an-nas kaffan, wannan babu laifi ya zo a cikin larabci. Kuma ta din mecece an ce lil mubalagha, wuce wani iri, kaga hukuncin ta bashi da yawa. Kauli na biyu game da wannan, anna halu minan nas, cewa hal ce take bayanin yanayin mutane, ai linnasi kafatan, wa ma arsalnaka illa linnasi kafatan, wato mai aiko ga mutane gabaki ɗaya. Wa turida bi anna hal al majruri la yataqaddamu alayhi inda jumhur. Sai wasu malamai suka ce ai hal wanda yake majruri ne da harfin jar ko da idafa baya gabatowa akan wani abu a wajen malamai. Wa ujiba bi annahu qad jaa an al arabi kathiran fa wajaba qabulu. Yace babu laifi an samu irin wannan bayani a cikin wajen larabawa, ai wa ma arsalnaka illa kafatan linnas, linnasi ta riga ya kafatan ana samu a cikin manzon Laraba, to ya wajaba ka ɗauka. Wa huwa ikhtiyaru Ibn Malik rahimahullah, wannan shine mai Alfiya Ibn Malik ya zabi wannan ra'ayi, ai wa ma arsalnaka illa linnasi kafatan. Kauli na uku game da ma'anar kafatan suka ce annaha sifatun li mazdar mahdhuf, sifa ce ga wani mazdari wanda yake an goge shi, ai risalatun kaffa, ai wa ma arsalnaka illa risalatan kaffatan linnas, ba aiko ka ba sai risala, sako, messenger ko message ga dukkanin mutane. Wa turida bima taqaddama annaha lam tusta'mal illa halan. Wani suka ce wannan bayanin ba haka yake ba, ai kada a manta fa hal ba a taba amfani da sai dan ta zama hal bayani game da hali, yanayi na abubuwa gaba ki ɗaya. Wa qawlu, faɗin sa, bil haqqi, da gaskiya, wal huda, da shari'a, wa bin nuri, da kuma haske, wa diya, da kuma haske akan ƙari. Man suka ce diya wato extra haske kenan, ƙari akan haske. Malaci hadi awsafun, wannan wato siffofi ne, ma ja'a bi rasul sallallahu alaihi wasallam ya zo da su min addin, na daga wannan addini, wa shar, da kuma shari'a al-mu'ayyid, wacce Allah ya agaje ta, bil barahin, da hujjoji, albahira, mabayyana a fili, wanda ba wanda zai niza'i ya musanta su, bil qur'ani, daga alqur'ani, wasa'il adilla, da kuma shauran hujjoji da dalilai. A sallan ba kawai hujjarsa a cikin alqur'ani yake ba, hujjarsa tana cikin mai alqur'ani, ta cikin hadisansa, saboda hadisansa mu'jiza ce, saboda akwai gagarabadau a ciki. Allah ya bashi jawami'ul kalim, Kalmomi gajerarru, wato ƙanana, masu ma'ana mai ɗimbin yawa, wanda ba kowa ke da irin wannan bayani. Sannan daga cikin maganarsa akwai magana da kana jinta zaka tashi ga cikin zuciyarka, saboda min Allah, daga Allah take. Sannan Allah ya bashi mu'jiza a cikin maganarsa, irin labaran da ke bayarwa, abin da ya wuce da abin da za a yi da abin da ake ci. Wannan ma mu'jiza ce, ba mutum da zai ba da wannan sai ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga cikin mu'jizarsa bayan hadisi har ila yau akwai abubuwan da yake aikatawa wanda Allah nake bashi dama yake aikatawa, shine mu'jizat. Kamar addu'arsa da sa albarka a cikin abinci sallallahu alaihi wasallam, ko kuma hannunsa ruwa ya bulbulo daga hannunsa sallallahu alaihi wasallam, ko kuma jikinsa alkhairi albarka, yawunsa, majinansa, baulinsa, guminsa, hawayensa sallallahu alaihi wasallam, duk albarka ce sallallahu alaihi wasallam da baulinsa. Ba ga wannan mu'jiza ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shine ma nake cewa a nan wasa'irul adilla da sauran dalilai. Wadiya, abin da ake nufi da diya, akmalu minan nur, wato shi lafazin diya ya fi nur haske, saboda shi nur mafi yawa hasken ba nasa ba, reflection ne yake samu, shine nur. Idan ka samu torchlight ka haskawa mirror, madubi, to idan ka haska torchlight ta kalli madubi, hasken da madubi ya haska shi ma nur ne, ya zama nur, haske. A ina nur yake zama nur? A inda yake akwai duhu, zalam, darkness. To kana ganin haske ko da ɗan kaɗan ne haske ne, to da ba duhu ba ne. To ta kaka za mu gane wannan bayani filla-filla, malam ya ba misali fa tabaraka wa ta'ala, wallazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara Nura. Wallazi ja'ala ash-shamsa diya'an shine wanda ya sanya wato rana ta zama diya'an, mai haskakawa. Ita rana haskakawa take, saboda hasken ita ce source ɗin hasken, hasken daga jikinta yake. Amma ya ce alqamar wal qamara, ya ce masa mai nuran, mai haskakawa, wato shi ma samu yake, saboda wata ba haskensa ba ne. Yasa za mu ga ana zazzaɓin rana, ana zazzaɓin wata. Ran da aka kare wata bai ga haske ba, bai ga hasken rana ba, shikenan sai duhu, bawan Allah ba ruwansa. Yadda kuma ga haske, ya haske samu hasken rana sai ya haskaka. To wannan shine bayani game da wannan abubuwa da muka ɗauka guda biyu, wanda ina jin a kansa za mu tsaya, saboda karatun da za mu shiga sati mai zuwa karatu ne mai nisa, bai kamata mu rabe shi ba. Karatun da za mu yi sati mai zuwa zan karanta mana matashin maji kafin lokaci ya isa. Faɗinsa wa innal qur'ana kalamullah, lallai alqur'ani tabbaci haƙiƙa magana Allah ce, minhu bada'a, qur'ani daga wajen Allah yake, bila kayfiyatin qawlan, babu wani bayani game da kaifiyarsa, ba ka bayani ya magana Allah yake ba, a'a ba san kaifiyar da magana Allah take ba, qawlan a cikin maganarsa. Wa anzalahu ala rasuli, ya saukar da maganarsa alqur'ani ga ma'aikinsa ko manzon sallallahu alaihi wasallam, wahyan, ya kasance wahayi. Wa saddaqahu almu'minuna, mu'minai suka gaskata shi ala dhalika haqqan, gaskatawa mai gaskiya. Wa ayqanu, suka sami yaqini annahu kalamullahi ta'ala bil haqiqa, lalle magana qur'ani magana ce ta Ubangiji bil haqiqati, ta haqiqa. Laysa bi makhluq, alqur'ani ba halittarsa ake ba, ka kalamil bariya, kamar magana mu, kamar magana dan adam. Ni in ne magana Allah ne halicci magana ta, magana ta daga na ta fito daga jikina, saboda ni halittacce ne, duk abin da ya fito daga halittacce halittacce ne. To amma idan ka ce magana Allah halittacciya ce, to Allah wane ne? Halittacce ne? A Allah ba halittacce ba ne. To ta kaka wanda ba halittacce zai ba da siffa ta halitta, kaga an samu karo kenan. To yalzam min dalika, Ubangiji ba halittacce ba ne, maganarsa ba halittacciya bace, saboda kasancewar samun wani abu halittacce na kasu ne da tawaya, aibi ne. Allah ko ba shi da aibu. To dan kace kun magana Allah halittar ta aka yi, waye halicce ta? Waye halicce ta? Ɗabi'a normally duk abin da ka gani irin abin ɗabi'a sai ke yadda dabbobi suke ɗabi'unsu haka suke, dabbobi ne su. Yadda ɗan adam yake ɗabi'arsa, mu mutane haka muke ɗabi'a mu. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala duk abin da yayi, tasarrufinsa, motsinsa, ikonsa, irada tasa, halittarsa, saboda shi buwa ne gagar misali, shine mai halitta, ba halittarsa aka yi ba. Mana ce faman sami'ahu, kaga dole ce alqur'ani, Zama annahu kalamul bashar faqad kafar. Duk wanda ji alqur'ani ya ce maganar ɗan adam ce, to ya kafarta, kowane ne shi. Wa qad dhammahu Allah wa abahu, hakika Allah ya aibanta shi, sannan ya faɗi laifinsa. Wa wa'adahu bi saqar, ya masa alƙawarin wutar saqara, Allah ya mu. Haythu qala ta'ala, ga Allah cewa inna hadha illa qaulul bashar. Yadda suke cewa ai wannan ba ko ba ne Qur'ani, sai dai magana ɗan adam. Mallan ya ce alimna wa ayqanna annahu qawlu khaliq al-bashar. Yace alimna, mun sani, wa ayqanna, mun samu yaqin da tabbaci, annahu qawlu khaliq al-bashar, alqur'ani shine maganar wanda Ubangiji wanda ya halicci ɗan adam. Wala yushbihu qawlu al-bashar, alqur'ani maganar ɗan adam ba ta kamancece na da shi. Kisa har yanzu ba mutumin da duk irin larabcinsa, ko shine ya rubu, suka ce ya rubu baban larabawa, ko da shine ya rubu ba zai iya larabcin na alqur'ani ba. Har yanzu an sa kwamfuta ta yi ta kasa, an haɗa larabawan ƙwararrun professors ɗin, an haɗa su su haɗa larabci na ƙur'ani sun kasa. Yasa in ka ji Injila, wato New Testament kenan na larabci, za ka ji shirme, babu zauq, babu ɗanɗano, babu test in na ƙur'ani ma. Aka same su su ma suna yin su da su rera waƙa ba daɗi, ya ka ji muryar daban, karatun daban. Ta ƙaƙa za a iya samun magana a mata tajwidi malam, ka da aka yi ƙur'ani tajwidi, ka ɗauko maganar mutum larabci ka ji in zai tajwidi, ba zai ba. Sai ɗauko babu ɗin suka musu tajwidi in zai, ba zai yi ba. To ɗan adam ne yi shi, amma ƙur'ani magana Allah ce, da gare shi yake kuma gare shi zai koma. To wannan shi da abin da za mu ɗauka sati mai zuwa insha Allah. Zan tsaya inda akwai tambaya ya ko biyu sai. Na'am, an ƙasa.
Babu karatun Suratul Kahfi.
Na'am.
Aka ce yanzu mutum zai iya sawa kamar a halka ɗinsu da suke na zama bayan sallar asuba. Za su iya ɗan taruwa kamar su yi karatu.
Na'am, dan uwa ya tambaya game da kan suratul Kahfi, shin ya halatta mutum ya tara jama'a a masallacin unguwarsu ko a gidansu ko a soro duk ranar Juma'a sai su cycle haka suna karantawa? To akwai maganan malamai akan yin halka, yin karatu tare. Shi alkur'ani ya halatta kai halka don ai karatu a koya, ya halatta, saboda sahabbai sun yi. Kuma majalisar zikiri, wato guri ne na zikiri da mala'iku suke halatta, wannan babu laifi. To amma ya kasance don koyarwa ne, idan kowa ya iya shikenan, amma ya kasance ko ya iya kuma sai an taru an zauna an yi, to wasu malamai suna ganin bai halatta ba. Sallallahu alaihi wasallam bai haka da sahabbansa ba, in ya ba su kowa ya riƙe sai ya gaba. To amma sai wani yake bayani cewa wannan zamani ne na fitina kala kala, mutum zai tafi sharholiyarsa, zai tafi cikin waya chatting, kalle kalle. To irin wannan idan aka yi cikin jama'a ya fi nishaɗi, ya fi sa kazar kazar, sai ga mutum baya bacci, kuma za a ƙaru. To ni shawar da zan bayar, a yi shi da malami, kai ka zama kai ne malamin. Ana tambayar ya fassara, ana ɗan fassarawa ko ɗan tarihi a karanta, babu laifi. Wanda bai daidai ba a gyara masa. To in wannan za a yi, wannan ba matsala. Amma ya kasance kawai za mu haɗu ne mu ta karanta da sauti ɗaya gaba ki ɗaya, to wannan sahabbai ba su ba, kuma na gani mutum kada ya buɗe wannan ƙofar. Amma min babu ta'lim, ta hanyar koyarwa, ya halatta a yi shi in group, a yi cycle, a yi ƙawanya, ko kuma kowanne da gurinsa, wani karanta, wani karanta, an na shiru kai karanta, in bai daidai ba a gyara mu, wannan babu laifi insha Allah. Da saka da alkhairi. Alaikum salam.
Malam, kamar aƙidar 'yan Ahmadiyya wanda Ahmad Gulam ne ya ikirarin cewa shi annabi ne, shi ne annabi.
Na. Na.
Malam, wanda da ma'ana kenan duk su 'yan Ahmadiyya suna da wannan aƙida a zuciyarsu.
Na.
To ya sallar wanda ya bi su a cikin rashin sanin aƙidar da suke bi, malam?
Na. Allah saka da alkhairi. Malam yake tambaya game da mutum da ya bi sallar dan Ahmadiyya bai sani ba. Al-islam yajubu ma qablahu, musulunci na goge abin da aka yi kafin shi. Muddin mutum ya bi sallar wanda yake, tunda su Ahmadiyya ba musulmi ba ne, duk wanda ya ce akwai wani annabi ba sallam ya karanta alqur'ani, ya karanta alqur'ani. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul.
Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum lakin rasulullah wa khataman nabiyyin, ya karanta alqur'ani. To kaga idan ya kasance mutum yayi samu wannan aqida ya kafarta. To sai mutum ya shiga masallaci ya bi su, sai da aka sallame sai ji labarin ai wane da wane. To wasu malamai suka ce ba sai ya rama ba saboda bai san waye su ba. Wani suka ce a ai tunda sallah suka yi ta musulmi ka bi su. To ni na gani wannan ba amsa bace ta daidai. Tabbas ka same su ka san su waye su, kar ka sake bin su. In ka bi su a sani mutum baya da sallah. Saboda su suna sallar su ne dan wayo, yadda muka faɗa malam ke faɗa, suna tawili, sai samu bayani sai su juye dan su batar da mutane. Su sallan ma ba ita ce tasu ba. Saboda idan suka ce Ahmad Ahmadiyya ko shugaban Ahmadiyya shine annabin su, to lallai kaga tsarin magiyar sallan ba shi ba ne. Sun goge tsarin shari'a musulunci gaba ki sun kawo nasu, kuma suna da tsarin su. To duk mutumin da kawo shari'a take ba ta musulunci ba, to sallah ma ba ta bace. To lallai mutum kada ya bi su, in ya bi su kuma a bisa rashin sani, to Allah ya yafe masa, Allah masa afu, amma kada ya ƙara. Ne Allah saka da alkhairi. Barakallahu fi Allah.
Tsakanin Yahudawa da Nasarawa.
Da?
Yahudawa da
Nasara? Na, malam ya tambaya game da bambancin Yahuda da Nasara. Akwai bambanci. Shi bai Yahudi a yanzu akwai wato extremist na Yahudawa, za a gansu da sun gashi sun daure irin daure-dauren nan, sannan akwai wata hular su ya karama a tsakiyar ka, sannan a gansu da littafi, wato masu addini kenan da Yahudi. Shi ba Nasare shine wanda asalinsu Yahudawa ne, asalinsu Yahudawa ne. To sai kasance Yahudawa ne wanda suke bin oneness, addinin unity of Allah, Allah guda ɗaya. Aka bi su aka eradicate ɗinsu gabaki ɗaya. Daular Constantine ta kakashe su gabaki ɗaya, sai ta bar waɗanda suke tathlith, suke bautawa Allah guda uku. Sai kasance wa'annan sun propagate na addinin su, suka dinga watsa addinin Kiristanci, Allah uku, Allah uku. Roman Empire ita ɗauki wannan nauyin budget ɗin, take kewayawa, take yaƙi mutane, take sa musu addinin Kiristanci, Allah uku ne. Ta amfani da mighty power ɗinta da ƙarfinta da kuma ra'ayin addinin ta, aka sanya addinin Roman Empire ya dace da Kiristanci, aka haɗa su guri ɗaya. Sau da aka sai kasance mafi yawa duk ba Yahude na hakika na farko wanda yake bin addinin Nasara, babu. Duk wanda ka gan shi a yanzu mai yin Nasara bature ne, sai kuma baƙaƙen mutane da suka shiga ciki. Amma shi Bayahude ya maintain ɗin addininsa na asali, addinin Annabi Musa alaihi salam. Daga cikin bambancin su, shi Bayahude baya amfani da New Testament, bai da shi ba, wanda bai da Annabi Isa ba. Yana amfani da Old Testament ne, a Taura yake karanta. Sai kuma suka lazumtawa shi ba Nasare a dolan dolansa sai ya imani da Old Testament da New Testament, kuma shine asalin. Suka haɗa littafin ga Old Testament ga New Testament, suka merging ɗinsu ya zama mai Bible. To saboda haka su kuma Yahudawa sun san cewa Kiristan nan ba daidai suke ba. Su a ganin in za ka samu Yahuda ka tambaye shi, dan Allah da ba Nasare da musulmi wa yake daidai? Zai ce maka musulmi ne ke daidai. Ba su bai da su ba. Duk canjin da aka samu a Kiristanci suwa suka Yahuda ne suka kawo. Sannan ka duba tsarin addinin su yadda suke addu'a, za ka ga idan an nuna su a Jerusalem sun samu wani katon bango suna haka da kansu kamar za su kuma, amma ba sa kuma da yake da wayansu ba sa kuma kansu. Sannan suna addu'a a tsaye. Su kuwa mece ce addu'ar Banasare? Ai bai yi addu'a ba. Yanzu in ka ɗauki addu'ar Turawa a coci daban, ka ɗauki addu'ar baƙaƙe daban. In ka je America ko Ingila, ka je cocin farare ka gani, ba a damsewa, an gane damsewa ne, amma ka je wajen baƙaƙe ka gani, haba har da tsalle sama. To haka addinin daban ne a shi, addinin daban ne. Sannan inda suke haɗuwa kawai shine ɗakin da mutum yake faɗan je repentance ɗinsa, ya faɗi laifin da yi, ya kashe wani, ya sace kuɗin kaza, ya yi zina, ya yi kisa, ya sha giya, daman ya ba da wani abu an yafe maka. A nan suke haɗuwa kawai. Amma duk ciki in ka gansu, wato duk yadda kake so yi kayanka. Yanzu da aka ɓata 'yan Afirka yanzu da maganin aljanu, ba wani addini da yake ya mamaye yaƙi da aljanu kamar da Kirista na Afirka yake wannan. Kawai sai aka mutum ɗan gurgu ta an haɗa baki da shi, wallahu alam. In ma da gaske ne tabbas a sa aljanin ya warware ciwon, dama aljini ya kama shi, aljanin da suke da shi ya wa ɗaya aljanin magana ya warware wajen suke wajen, sai a zo da shi a kame a sake shi a ce Yesu Almasihu ya wani.
A ta shouting, a ta ihu. To addinin ya bar ma ta'alimat, koyarwa ta addinin Annabi Isa alaihi salam, ya koma me? Kawai yaƙi da aljanu kawai. Miracle har ta kai su ma suna sun su prophets. Su wannan pastors ɗin su ma prophets ne. Akan me ya zan prophets? Sannan suna ba da umarni mutanen su saba wa Allah ko sai abin da za su iya halaka. An samu wani pastor a South Africa wanda ya sanya mutane su dinga jin grass, grass ɗin ta aljanna ce. Suka dinga ninkaya akan grass, akan carpet, suna cin grass, wata aljanna ce. Ba ga irin wannan halaka ce da bata wanda su Yahuda ba su irin wannan abubuwan ba. Yahuda ba su irin wannan abubuwan. Daga cikin tsarin Yahudawa ba a shiga addinin su. Nasara za ka shiga addinin su, su so suke ma a shiga. Su Yahuda suna da kuɗi, sun fi kowa kuɗi. Ba wani nation mai kuɗi a duniya kan bai Yahudi, babu talaka a cikinsu. Yanzu shi sa za ka ga akwai Jews na wannan Addis Ababa, ba kasafai suke san su ba, sun fi san farare, white, wani pure white. Da kyar suka yadda cewa ƴan uwansu ne, kuma ƴan uwansu ne. Ko sun gansu akwai dark in complexion, wato jikinsu akwai duhu. To ha suna da wariyar launin fata. Shi sa Palestina suke shan wahala sosai, ba su dai su ba su da kowa ba. Sannan harka kuɗi ba sa sadaka, sai kaɗan daga cikinsu. To amma a cikinsu in ka je karanta magana akan Jerusalem, daga akwai Yahudawan da suka sanya da musulunci kuma sai da Laraba, kuma abin da ake uzura Falastina da ake da kashe su da hana su watayawa, sun san ba daidai ba ne, ba adalci. Sau da su ma kansu Yahudawan Arabaski a bisa wannan tsarin. Shi sa za ka ga suna wani bayani cewa wato the fall down of Jew, the fall down, wato sun kusa su ruguje gaba kiɗan. To tabbata su ruguje, amma ba a sani ba yanzu ne ko gobe ne, wallahu a'lam. Asalam ya ba mu labari Dujal idan ya fito zai fito da Yahudawa 70,000 da ƙasar Asbahan. Asbahan ana take? A ƙasar Iran. Kuma har yanzu an tabbatar akwai Yahuda a cikin Iran. Iran tana ta surutu cewa ya aka Isra'ila take samun information game da ita, ta manta akwai Yahudawa a garinta. Yahudawan Iran su suke ba da information ɗin Iran zuwa ga Isra'il, shikenan. Kuma a cikin Iran akwai products da aka yi made from ina Israel, akwai su. Shi sa wani haban baban kawai siyasa ce, wani hoton kawai siyasa ce. Ana amfani da Iran ne ta yi maza-maza ta ba wa Laraba tsoro. Laraba an suka tsorata sai su saki mai mai ungo America. Na duk siyasa ce da wani abubuwa. Wato tabbas akwai bambanci tsakanin wato Yahud da Nasara, amma inda musulunci ya haɗa su, ya halatta ka ci abincinsu, ka ci abincin ba nasare, ka ci abincin ba Yahudi. In ma kana ganin bai ambaci Allah ba, kulu wa sammu, an sanar ce ku ci ku ambaci Allah. Inda kawai baka ci ba shine abincin na alhanzir ne, baka ci alade ba. Sannan akwai abincin da ake hada shi da alcohol da giya, wine. Ka san wine akwai alcohol a ciki, alcohol ɗin nan da nan wuta take kama. To idan aka sa nama da farfar a cikin sakan 15 an haɗa farar sai a zuba masa wine, fu sai ya ƙone ya gasu. To in mutum ya ci, ya ci me? Ya sha giya. To irin wannan bai halatta ba. Sannan ya halatta ka aura da gare su, amma ba mai zina ba. Kar ka aure zaniya, saboda in ka aure mace mai zina to za ta iya ci gaba, ta yiwu, amma in ta tuba shikenan, afallahu amma salaf. Amma kar in ka tabbatar tana yi ka haƙura, in baka tabbatar ba ka aure kirista, ka yi ƙoƙari ta zan musulma. Shine babban yaƙin da ake so a yi. Kamar da ake cewa wannan takarar ƙasar nan matarsa arniya ce, shekararsa 40 ko 50 suna tare, in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma an ce babarsa lokacin take dare mutane 300 take kaiwa aikin haji da umara. Na ce me yasa bata kai wannan aikin haji ba matar ɗanta? Abin yana ban mamaki wallahi. To ba ma san shiga cikin siyasa, shi yasa muke addu'a Allah ba mu nagari. Ba ma fati, amma muna roƙon Allah ba mu nagari. Mu mun san akwai nagari a cikin su, ko muna ganin nagarin. Akwai lokacin da za mu faɗa a mimbari insha Allah, amma ba yanzu ba. Amma sai mu ce Allah ba mu nagari, Allah ba mu nagargari, saboda yaƙi ɗan yaudara ne, sai ga nagarin bai ci ba, wanda ba nagarin ba kuma ya ci. To shine tsoron da muke ji, tsoron da muke ji. To lallai idan irin wannan ne, mutum ya auri kirista wacce za ka iya canza ta ta koma musulma mai sauƙin kai. Akwai masu sauƙin kai, musamman yadda kayan lefen nan yayi tsada. Yanzu nake ganin wata mata take cewa su kayan lefe a garin su yanzu daga miliyan sai kana da miliyan 4 zuwa miliyan 5. Na'am, sabon yaƙi.
To wa zai iya yanzu? Miliyan 4 zuwa miliyan 5 za ka haɗa lefe. Yanzu kayan lefe ma in za a karɓa, an daina karɓa a gidan amarya. Hayar guri ake ƙato. A yi abinci kala-kala, a yi a wajen zama kala-kala. Sannan a zo ana wata sanda ko sun kawo kayan lefe. A zo aje kayan ka dinga ganin akwatin malam tashi hankali. Idan aka ce maka akwai talauci a Najeriya, ba ka taɓa yadda ba, babu talauci. Ya aka wanda suka samu wannan kuɗin? Irin kuɗin da ake kashewa wajen fati na ɗaurin aure, babu talauci. Amma in ka je garin kuma da ake talauci kuma suka ce ba taɓa samun masu arziki ba a Najeriya. To hakika wannan abun ban tsoro ne. Kuɗi na wajen masu kuɗi, talauci na wajen masu talauci, alama tashin duniya ya kusa. Me ake so? Ba a so a samu dukiya ta zama dolatan bainal aghniya minkum. Kawai kuɗi yake circulating tsakanin masu kuɗi. Ni mai kuɗi zan ba da zakka, sai na ba 'ya'yan abokina mai kuɗi, shi ma zai ba da zakka ya ba 'ya'yana zakar. Wannan fraction ɗin, bambancin da ake gani tsakanin differences tsakanin talaka da mai kuɗi, musulunci ba so ake gani. Saboda kowa ya san akwai bambanci, the difference is clear. Kai mai kuɗi ne, ni kuma talaka, dole akwai bambanci. Ko a sallah muka haɗa kafa, kafa ka mai laushi tawa kanzo kanzo. Ko ba bambanci? Da bambanci. To Allah baya son wannan bambanci. Inna akramakum indallahi atqakum, abin da ake so kenan. To Allah kawo canji irin wannan wanda za mu gyara ƙasar nan. Tabbas ƙasar tana buƙatar addu'a. Shi yasa kullum ke cewa mu dinga yi mata addu'a. Masu azumi su dinga yi mata addu'a, wanda suke kuma sallah ko da yaushe kiyamul layl a dinga yi mata addu'a. Allah ba mu shugabanni alkhairi. Wanda zai zo ƙasar nan ya sake jefa mu cikin tashin hankali, kada Allah ba shi iko. Kada Allah, kada idan mai rufe. Allah ya sa mu ga ƴan uwa wani mutumin arziki ne a zaɓe shi. Allah ya gyara mana ƙasar. Na, kai na ƙarshe?
Wannan hadisin Dhahhak bin Muzahim yana nufin cewa kamar akwai manzo da aka kawo a cikin aljanu, ko kuma wata aya ma da ya kawo manzo ne
Ban ji ba?
Shi wannan hadisin Dhahhak bin Muzahim ya ce to yana nufin kamar cewa akwai manzo a cikin aljanu, tana har aya ma ya kawo, amma an cewa babu a ya bayanin nasa.
Na. Na'am, malam ya kawo cewa wato Muqatil yana ganin cewa akwai annabawan da Allah ya kawo su a cikin wato manzanni da Allah ya kawo su a cikin aljanu. Saboda ayoyin da ya kawo wanda yahtamil ma'anain, sun ƙunshi ma'ana guda biyu. Zaka ce eh haka ne, aka cewa ba haka ba ne. To amma daga cikin abin da za mu gane, wato shari'a bata fito fili ta ce akwai annabawa ko manzanni a cikin aljanu ba. Da aka tashi ba mu labarin annabawa da manzanni, nawa aka ba mu? Na mutane aka ba mu. Amma idan an tashi magana akan shari'a, ya ma'asharal jinni wal ins wa ma khalaqtul jinna wal insa, kaga duk tafiyar musulunci tafiya ɗaya ce. Da aka tashi akan maganar Abul Bashar Annabi Adam alaihi salam, namu ne. Su suna ina? Su tuntuni suna duniya dama, kamar su aljanu sun riga mu zaman duniya. To irin wannan tunda Qur'ani bai fito fili ya bayyana ba, to kada mu damu. Abinda za mu damu mu sani cewa Annabi Muhammad sallam shi Allah ya aiko shi ga suwa? Zamu ce Allah ya aiko shi ga mutane da aljanu. Kada Qur'ani ya tabbatar da haka. Inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim. Sami'na kitaban, sun ji alqur'ani, sun imani da shi. A sallam har ya ba su abinci, suka ce menene abincin mu? Suka ce abincin ku shine kashin da aka ambaci Allah a ciki. Menene abincin dabbobin su? Yace kashin dabbobin musulmi. To haka duk abincin da kai ce bismillah, ka ci kashi ka gwaguye naman, ka bar kashin, kashin nan aljani ya same shi da namansa ya fi ma da albarka, ya fi da albarka. Yasa akan ka bari aljanu mugaye su ce, gwara ka ce bismillah dan aljanin kirki su ci. Duk lokacin da ka cin abinci kace bismillah, ka haramta wa shaidan da yan kazagin su cin abinci, amma ka taimakawa aljanu musulmi za su ci wannan abinci da gare ka. Ina fata na barakallahu fikum. Aqulu qawli hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.